To haka ma za ka ga hatta iyaye mata a wannan lokacin suna cikin hayyacinsu. Sai ka ga idan gida akwai sama da mace ɗaya, mata biyu ne ko uku, ɗaya bata haihu ba, to sai ɗaya ta ɗau ɗanta ta bata kyauta. Ko zuwa kai wajenta kana kuka ba za ta kula ka ba, sai ta ce tafi wajen uwarka, ba ni ce uwarka ba. Wallahi da yawan dattawa za ka ji suna faɗa, wani har ya girma bai san ba wance ba ita ce babarsa ba, kuma ba abokiyar zama ce, abokiyar zama ce. To kaga iyayen da mata ba su san su haɗa kai da 'ya'yansu a zagi kishiya ba, ko a gaya mata baƙan magana, ko a yi faɗa da ita. Abin da suka sani mutunta kishiya. Kuma fa ba wai kishi ne ba su da shi ba, suna da kishi, amma hankali ne da su. Amma na yanzu ga kishin ga hauka, ga digiri ga hauka, ga masters ga hauka. Amma iyayenmu na da ba digiri da hankali, iya karatunsu bai wuce kawa'idi ba, iya karatunsu bai wuce lahallari ba. Wata za ka ga kawa'idin ma iya zuwa la ma'abuda bi haƙƙin illa huwa, la khaliqu wa la raziqu wa la ma'buda, iya nan ta tsaya. La ina ma'anar lan nan da kace ko. Amma yau sai ka ga mace ta je ta yi digiri, ta yi masters, sai kaza, amma ta zo tana watsa gidanta, domin tana koya wa 'ya'yanta su zagi kishiyarta. Wannan ba watsa kanki ba ne? Duk ɗan da ya koyi zagin matar ubansa da ita wannan da ke akwai bambanci ne a wajen haƙi. Duk iyayensa ne. Duk alfarmar da kike da ita haka wannan take da ita. Matar ubansa ce, shi da ita da aure har abada. Duk abin da zaki masa za ta yi masa. Bambancin kawai ke kin haife shi. Kuma daman ɗa sai wanda ka haifa? Ba sai wanda ka haifa ba, ɗa na kowa ne. Haka Bahaushe yake faɗa lokacin yana cikin natsuwa. A yanzu Bahaushe ya rikice. To da haka wannan shine abin da yake na tsari a da a ƙasar Hausa. Da yawan yara zaka tarar ba sa amfani da sunan iyayensu, amma su wasunsu ma ba su sani ba, wasunsu kuma ba su suka yi ba. In ma ka nemi ka sa sunan uban naka sai a yi maka tsawa, baka da kunya. Amma yanzu ne zaka ga mutum yana ji yana gani, ɗansa yana cewa ba uwansa wai baban suwa ne, shi ya fitar da kansa ban da shi. Amma kai haka aka yi maka, kai ka isa ka cewa wan babanka baban suwa ne? Kawai baba. Wuyar baba ka antin suwance ka isa? Kawai baba, inna, goggo. Lokacin duk muna cikin hankalinmu. Wannan ita ce tarbiyyar da iyayenmu suka samu da kakanninmu suka ɗora mu akai, amma mu kuma ka sake ta, muna ganin kamar wayewa ce, cinyewa ne. Baban suwa ne, baka buge shi ba, ma'ana ka nuna masa eh ba baban nasa ba ne. Shi yasa zaka ga yara da saɓani ya shiga tsakaninsa da wan babansa ko wani zai ce ai ba babana ba ne, baban suwa ne dama, ai ba shi ya haife ni ba. To ka'ida da wan ubanka da kanin ubanka, ko ka girme su ko su suka girme ka, billahi allazi la ilaha illa huwa, in suka ce Allah ya tsine ma, daidai da ubanka ne ce Allah ya tsine ma. In dai akan gaskiya ce sai tsinuwar ta bi ka. Manzo Allah ne ba mu ka'ida, alkhalatu bi manzilatil ummi, yar uwa ko kanwar uwa daidai da uwa take. To fa qis ala zalika, akan haka zaka yi kiyasi. Wan uba ma daidai da uba yake, kanin uba ma daidai da uba yake. Ko a da ba a san wani baba ƙarami baba babba ba, kawai baba baba. Sai dai ka ji ana faɗar sana'a ko yanki, baba mai kaza, amma ba dai zance wani baba babba baba ƙarami, duk baba baba ne. Allah ya sa mu dace.